Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Ai Hajiya Jamila, ina gaya miki yanzu asiri bana yin sa a ƙasar nan. Indiya nake tafiya ga masu abin inda za a yi miki abin da kike so cikin ƙanƙanin lokaci. Baki ga yadda muke da Waziri ba? Gaba ɗaya mulkin gidan yana hannuna, sai abin da na so ake yi. Jibi ni, kalli fa yadda na canza. Da na yi sake wata can ke mulkata ta hana ni sakewa ni da gidana. Daga ni har 'ya'yana ba mu da wata fawa. Hajiya Jamila ta matsa kusa da Hajiya Kati ta riƙo hannunta ta ce, "Taimake ni don Allah, maza gaya min hanyar da zan bi." Sha kuruminki ƙawata, yau saura mako guda na koma ƙafata ƙafarki. A'a, ba za a bar ni a baya ba, ni ma sai na garzaya. Hajiya Maimuna ta faɗa tana ‘yar dariya. Ko ai manya ne, ba ku da wata damuwa, ke dai bar mu je ɗin. Anti Jamila ta faɗa tana murmushi. Halima babbar ɗiyar Hajiya Maimuna ta girgiza kai kawai tare da lissafin kuɗaɗenta tare da sauraron ci gaban hirar nasu. Halima, waɗannan kuɗaɗen fa zakka zaki mana ne ake ta lissafi tun ɗazu ko magana babu? Hajiya Kati ta faɗa cikin zolaya. A'a, ta store ɗina na biyo daga nan na taho da su, zan ɗauki wanda zan ba wa Yaya Turaki na ba wa Safwan sauran ya kai banki. Kai anti, har wani kuɗi zaki ba wa Turakin? Kin ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, Labiba ta faɗa tana aika wa antin tasa harara. Shi irin wannan kuɗin ba sai mara shi ake bawa ba, ke shaida ce tunda kin taɓa haihuwa. Da Turaki ya je barka nawa ya baki, ko za ki iya ƙirga nawa ya kashe a kwanaki da ya aiko da su twins kaya daga London? A buɗar kanki nawa ya zuba miki akushi? Hausawa na cewa gaida mai gaida ka ko ba zai amsa ba bare ma zai ansa. Haka ne anti, ni ma tun jiya da na ji an ce yau za a yi buɗar kai na je banki na ciro cash na 100,000 zan ajiye wa ango. Turaki ba ƙashin yadawa ba ne, Safiya ta faɗi haka tana lalubar jakarta. Hajiya Maimuna mahaifiyarsu ta taɓe baki. Ƙarfe 4 aka sa za a fara gabatar da buɗar kan da ya ƙayatar matuƙa. Ango da amarya suka samu kyaututtuka da kuɗaɗe masu kauri. Sai gab da magariba aka tashi, kowa na komawa cikin gida. Na yi wanka sannan na yi sallah, ina nan kan dadduma aka kira sallar isha. Na yi sallah ko abinci ban ci ba, na kwanta nan kan daddumar. Washe garin Lahadi yini aka yi. Zallar iyalan gidan sai dangina da 'yan uwan mahaifiyar Fu'ad. Kiɗe-kiɗe aka sha sosai na sarauta. Bayan isha aka fara shirin tafiya wajen dina. Dina da ta ƙayatar matuƙa, aka sha rawa sosai. Sai 12 saura na dare aka tashi. Kai tsaye aka saka ni a motar ango Fu'ad muka wuce gidanmu. Ina ta kukan rabuwa da mami da suka ce jirgin safe za su bi su koma Kano gobe. Baraka gabanta ne ya buga lokacin da ta ji mai gadin gidan ya buɗe wa Fu'ad gate ya shigo. Ta yi saurin tashi daga gadon da suke kwance ita da Ramla da Baby Su'ad. Ta ɗaga labulen windo tana hangen ƙofar ɓangaren Su'ad inda a nan ne ya yi fakin na motar tasa. Ba ta iya hango cikin motar sabida motar tinted ce ga kuma dare don ma da haske sosai. Wani murmushi Fu'ad ya yi sanda ya yi fakin a ɓangaren Su'ad ya ɗago ya kalle ta. A maimakon kukan da take yayi baya sai ma gaba da ya kuma yi. Murmushi ya kuma yi mai sauti haɗi da girgiza kai. Ranki ya daɗe, mun ƙaraso gidanki, ya kamata ki daina wannan kukan. Bata ce masa komai ba sai ma sautin kukan da ta ƙara. Ya fito daga ɓangaren direba ya maida murfin ya rufe, kana ya zagayo inda take zaune ya buɗe murfin motar. Gaba ɗaya ya ɗauko ta cak a hannunsa ta fara ƙoƙarin sauka daga jikinsa. Bai ba ta dama ba, ya sa ƙafa ya rufe murfin motar ya shiga da ita cikin ɓangarenta. Bai daidaita ko ina ba sai bedroom ɗinta a tsakiyar gado. Yana ajiye ta ya juyo ya fito.
Baraka a kan idanunta Amin ya ɗauki Su'ad. Cikin ƙirjinta ne ta ji yayi wata irin bugawa. Kibiyar kishi ta soke ta, ta yi saurin dafa ƙirjinta ta koma ta zauna tana ambaton sunan Allah. Fu'ad ya fito daga part ɗin Su'ad, ya dawo ya shiga mota ya kai ta parking space, ya buɗe back seat, ya ɗauko ledoji guda biyu masu girma, ya nufi part ɗin Baraka. Ya yi mamaki lokacin da ya tura ƙofar shiga sashin nata ya ji ta a buɗe, kai tsaye ya shiga cikin. Mamakin abin da ya hana ta rufe ƙofa har wannan lokacin. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa, ya tarar Baby Su'ad da Ramla sun yi barci, sai Baraka da ta yi nisa a tunani har bata san shigowarsa ba. Ya ƙarasa inda take zaune ya sa hannu ya zare uban tagumin da ta ja. Ya ajiye ledojin hannunsa kan bedside drawer, ya tsuguna ya zuba hannayensa a kan cinyar Baraka, yana kallon cikin idanuwan da a yanzu suka kawo ƙwalla har sun fara zubowa kan fuskarta. Kin ƙi cire wannan damuwar daga zuciyarki ko? Ki saba mana, haba maman baby, ya ina yabon ki sallah za ki kasa alwala? Ba wai dan bana son ki ba ne yasa na auro Su'ad ba, ba wai kuma hakan na nufin na wulaƙanta ki ba, a'a. Su'ad wata yarinya ce da nake wa haukan so, ko da a ce ina da mata huɗu na ganta ba aure, to tabbas ya zama wajibi a gare ni na sallami guda ɗaya na maye gurbinta da Su'ad. Kin sani na sani ba auren soyayya muka yi ba, amma kina da muhimmanci a cikin zuciyata. Ina matuƙar ganin girma da mutunci da ƙimarki a gare ni. Ke ce hasken da kika haske zuciyata, kika cire rabi da kwatan damuwar da zuciyata ta shiga a rashin Su'ad. Mainur, ki sani a baya zuciyata ba ta so ko ƙaunar na zauna da ke. Na zauna da ke ne bisa umarnin Daddy, Umma da Abi. Kyakkyawan halayenki suka fara jana har na faɗa sanki, my Nur. I love you, ya faɗa yana kwantar da kansa a cinyarta. Kanta ita ma ta ɗora bisa nasa ta fashe da kukan farin ciki. Yau ce rana ta farko da ta taɓa jin kalmar nan daga bakin Fu'ad. Waɗannan kalaman ko da na daɗin baki ne irin na mazan da suka kawo maka wata a matsayin kishiya gida, to tabbas ta yi farin ciki da jin su. Sun jima a wannan yanayin kafin daga bisani Fu'ad ya miƙe ya ɗau ledojinsa guda biyu ya ba wa Baraka ɗaya ya ce ta sa musu a firiza, da safe sa ci. Ta miƙe suka fito tare, ya gaya mata ta rufo musu ƙofa, ya sa kai ya fita daga ɓangarenta. Da ya koma part ɗin Su'ad, ɗakinsa ya shiga, ya yi wanka ya canza kaya, ya sa jallabiya ya fito. Ya shiga ɗakin Su'ad inda ya bar ta nan ya dawo ya tarar da ita har sannan tana shashshekar kuka. Da sauri ya hau gadon ya ja hulan alkyabbar da ke jikinta. Fuskarta ta bayyana wacce ta yi jawur, idanunta har sun kumbura. Princess, ko dai na maida ki wajen mamin ki kwana, gobe in ta tafi sai ki dawo. Ni dai binta zan yi na koma Kano, nan fa ban da kowa. Ta sake rushewa da wani kuka wanda daga gani na shagwaɓa ne. Shi dariya ma ta basa, ya ɗan murmusa kafin ya ce, ba ki da kowa fa a nan kika ce, ni kuma fa ni nan ni ne komai naki. Don haka ki yi shiru, tashi mu je ki ci wani abu. Anty Hidaya ta ce tun da kika zo baki zage kin ci abinci sosai ba. Ni fa na ƙoshi uncle. Kallon da ya yi mata ya sa ta kasa ƙarasa sunan ta ce, au Yaya Turaki. Dariya ta kuma basa, ya kuwa dara yadda ta wani kirasa da Yaya Turaki. Kin gani dai tashi, bana son musu, yana ɗaya daga cikin abin da ke ɓata min rai. Musu da gaddama. Tana jin ya faɗa haka ta miƙe, ya taimaka mata ta cire alkyabbar jikinta suka fito falo. Da idanu ta soma bin falon da kallo tana yaba kyau da tsarinsa. Hawaye suka kawo a idanunta tunawa da ta yi da iyayenta mata da yayyunta yadda suka yi ta faɗi tashi ganin sun fitar da ita kunya. Gashi kuwa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kin wani tsaya kina ƙarewa ɗaki kallo, Fu'ad ya faɗa da sigar tsokana. Murmushi kawai na yi, na bisa ɗakin da na ga ya shiga, inda nake zaton nan ne ɗakinsa. Muka yi alwala, ya ɗauko min babban hijab ya shimfiɗa mana dadduma, muka tada sallah. Bayan mun idar ya jima yana jero addu'o'i ina amsawa da amin kafin ya kama kaina yi addu'a. Ya fita ya bar ni nan zaune kan dadduma ina ta bin ɗakin da kallo. Ganin kayan da suke ɗakin kamar sun fi na ɗaki na kyau da tsada, sai na yi tunanin ko shi ya sa kayansa. Amma tunawa da ne mami ta faɗa ko ƙwallonsa ba sa buƙata ya sa, na ji sanyin daɗi. Ƙaunar yayyuna ta kuma shiga ta irin dukiyar da suka narka min a gidan nan. Ko Daddy na raye sai haka. Hawaye suka zubo min tunawa da na yi da gwarzon mahaifina da baya duniya. Saurin goge hawayen na yi jin motsin shigowar Fu'ad ɗakin. Ya ajiye babban plate wanda ke ɗauke da zallar tsokar naman kaza gasasshiya. Duk yadda na so ƙin cin naman nan, sai da Fu'ad ya lallaɓa ni na ci da yawa. Sosai na sha lemo mai sanyi, na shiga ban ɗakin cikin ɗakin na yi brush haɗi da wanka. Ɗan leƙowa na yi bayan na buɗe ƙofa ganin har sannan yana zaune kan dadduma, ya kwashe komai ya gyara wajen, yana danna waya yana murmushi. Ganin hankalinsa ba a kaina yake ba ya sa na fito ɗaure da babban towel. Ina sanda a hankali a ƙoƙarina na ganin na bar ɗakin na koma nawa. Ina ƙoƙarin buɗe ƙofa na ji ya riƙo ni ta baya. Ban san yadda aka yi gaba ɗaya hasken ɗakin ya ɗauke, duhu ya mamaye gurbin hasken. Jikina ya fara ɓari lokacin da na ji Turaki ya sa hannu ya janye towel ɗin jikina. Na ƙanƙame jikina sosai. Cak ya ɗaga ni ina ihu da kiran sunansa, amma ko gizau sai ma ji na ya ajiye ni saman bed ya kwanta kaina yana aika min saƙonni masu zafi da wuyar ɗauka. Sai da ya gama rikita ni da saƙonni kafin ya fara ƙoƙarin wucewa babbar jiha. Wata ƙara na saki mai haɗi da salati. Duk yadda na so ƙwatar kaina, sam Fu'ad bai bani wannan damar ba. Na galabaita sosai, jikina gaba ɗaya ya saki. Bayan lokaci da sauri na ji Turaki ya sauka a gadon, ya kunna haske ya dawo yana min wani kallo na mamaki. Ya dafa kansa ganin yadda bedsheet ya ɓaci da jini. Su'ad, mai zan gani? Wai kin san mai na ji kuwa? Wai kina nufin baki bawa abokina haƙƙinsa ba? Don Allah fahimtar da ni, ta yaya na same ki a cikakkiyar mace? Na san dai babu wani magani da zai maida mace budurwa. Kuka nake sosai tunawa da nai da uncle da yadda ya ci burin kasancewa da ni a daren da aka kashe min shi. Uncle ɗina baya da lafiya tsawon zaman aurenmu ba abin da ya taɓa haɗa ni da shi. Hawaye suka zubo a idanun Turaki, ya sa hannu ya goge. Amma me yasa baki sanar min ba? Me yasa kika bari na zo miki da gaggawa? Na tabbata a yanda na zo miki, a tunanina kin saba da wannan harkar. Allah ya sa ban miki rauni ba. Ina ƙoƙarin miƙewa na tashi na shiga bathroom na gyara jikina ya ce min kar ki tashi. Ya ɗauko wayarsa ya kunna fitila ya duba ni. Dafa kai ya yi kafin ya ce jira ni. Tsarkake jikinsa ya yi, ya fito ya zura jallabiya. Ya ɗauki ɗin motarsa ya fita daga gidan. Ina nan kwance na jiyo fitarsa daga gidan. Baraka ma da har sannan ba ta barci ba, ta mamakin jin ya fita a wannan daren. Kamar ta kira su a waya, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Ta yi addu'a Allah ya sa lafiya. Mintuna 15 ya dawo hannunsa riƙe da leda mai tambarin sunan wani gurin sai da magani. Ya ajiye ledar nan inda nake kwance, ya cire jallabiyansa ya rage daga shi sai gajeren wando da farar singlet. Ya fara haɗa allura yana kallon yadda nake zaro idanu yayi dariya. Ni kuma nai narai-narai da idanu kamar zan yi kuka na ce, don Allah uncle, kar ka ƙara min azaba bayan wacce nake ji yanzu, ni bana son alluran nan. Ai kuwa sai dai ki yi haƙuri princess, amma allura dai sai na miki ita sabida na ɗan ji miki ciwo kaɗan. Sake zaro idanu nai ganin inda yake ƙoƙarin yi wa allurar. Princess, ki tsaya, allurar rage zafi zan miki, don Allah ki bani haɗin kai. Ni dai na yafe Ɗinkin, don Allah bana so. Ni kuma ban yafe ba, ina so na gyara wajena, don haka ki tsaya kawai. Ganin ransa ya soma ɓaci da gardamar da nake masa ya sa na tsaya. Jikina na rawa ya min allura. Ina kallon sa yana ɗinke ni kamar wacce ta haihu. Hawayen azaba na bin idanuna. Sannu, yi haƙuri baby na. Ko kallon inda yake ban yi ba har ya gama ya taimaka na tsarkake jikina, na sha magungunan da ya ban, na kwanta barci. Shi kuwa alwala ya tada sallar nafila. Ya jima nan kan dadduma yana addu'a. Kana ya karatun Alƙur'ani izifi 2 cikin Suratul Baƙara, sannan ya kwanta. 4:45 na asuba ya farka, ya je ya yi alwala, ya tada Su'ad, ya fita masallaci. Na tashi nima ni alwala, na raka'atan alfijir. Kafin na ji an tada sallah a masallaci ni ma na tayar. Bayan na idar da sallah ne azkar. Bayan na kammala addu'o'i na karatun Ƙur'ani kamar yadda na saba a gidanmu. Ina nan kan dadduma ina gyangyaɗi ya dawo daga masallaci. Na tsugunna har ƙasa na gaida sa cikin ladabi kafin na koma na kwanta. Ina jin yana tsokana ta, ban ce masa komai ba. Bai jima a ɗakin ba ya fita, har barci ya ɗauke ni. Bai dawo ɗakin ba. Yana fita kai tsaye sashen Baraka ya wuce. Ya tarar lokacin tana zaune kan dadduma, da alama ma bata jima da idar da sallah ba. Ya zauna gefen gado yana tambayar ta ina Ramla da bai gani ba. Bata ba su amsa ba sai gaisuwa da ta masa ya amsa cikin sakin fuska. Ki rinƙa tashin baby na sallah da asuba. Kai ta girgiza alamar to. Ya miƙe ya fita ya koma part ɗin amarya Su'ad. Baraka yana fita ta linke daddumar da take kai ta fito zuwa kicin, ta tarar Ramla na tafasa dankali da ta gama ferayewa. Sannu, kin yi sauri. Murmushi Ramla ta yi tare suka kammala abin breakfast. Tea ne da ya sha kayan haɗi sai tashin ƙamshi yake, sai soyayyen dankali da ƙwai, sai kunun gyaɗa da fanke. Komai suka zuba cikin plate aka saka a basket. 9:30 Ramla da Baby Su'ad suka ƙarasa part ɗin Su'ad. A hankali Ramla ke ƙwanƙwasawa. Turaki da ke zaune nan falo yana aiki a system ɗinsa ya miƙe ya buɗe ƙofa. Daidai sannan Su'ad ta fito daga ɗakinta ta yi wanka. Tana sanye cikin abaya, ta ɗaura mayafin rigar a kanta, sai tashin ƙamshi take. Papi, Baby Su'ad ta kira da ƙarfi sanda ta ga Turaki ya buɗe ƙofa. Ramla ta durƙusa ta gaida sa, ya buɗe musu ƙofa alamar su shigo. Ramla ta girgiza kai ta ce, "Anti ce ta aiko mu mu kawo muku abin break. Komawa za mu yi." Ya karɓi basket ɗin hannunta suka juya za su koma. Baby Su'ad ta sa kuka. Jin kukan yarinya da nai ya sa na ƙaraso ƙofar na raɓa ta kusa da Turaki na fito. "Dawo da ita," na faɗa ina ƙoƙarin ƙarasawa wajensu na ɗauko Baby Su'ad na ɗaga ta sama ina mata wasa. "Kai anti, yaushe kika zo gidanmu?" Ta faɗa da mamaki. Na yi dariya kawai ban ce komai ba. Muka shiga ciki. Turaki ya harare ni, "Waye ce ki ɗauko ta? Za ta hana ni sakewa." Ban ce masa komai ba sai ajiye baby da nai kan kujera na zauna kusa da ita na riƙo hannunta. "La Papi, wai daman anti a nan ta kwana, kana wajen ta shi yasa yau baka kwana a ɗakin ka ba. Na shiga ina ta neman ka har kuka nai," Baby ta faɗa da muryanta na yara. Da idanu Turaki ya kalle ni, fuskarsa na bayyana min kin gani ko? Na murmushi kawai tare muka yi breakfast da Baby Su'ad. Ba jimawa na ga Ramla ta dawo ɗaukar baby. Ta bi ta tana kuka ba don taso ba, sai na ji duk ba daɗi. Yini cir muka yi tare da Turaki bai leƙa ko ina ba. Sallah kawai ke fitar da shi ya dawo. Wajen 8 na dare ya ce na zo mu je wajen maman Su'ad. Na bisa muka shiga. Lokacin da muka shiga da alama ba su jima da kammala cin abincin daren ba. Tana sanye cikin doguwar rigar bacci mai kauri. A lale da amarya da daren nan, ɗazu na gama cewa da safe na shiga mu gaisa. Ango ya mana rowarki. Baraka ta faɗa idanunta na kan Turaki da ya bi Baby Su'ad da kallo. Ganin ta taho da gudu ta faɗa jikin Su'ad. Ya sa hannu ya ɗauke ta yana faɗa, "Baby, anti ba ta jin daɗi, ki daina faɗawa jikinta haka." Baraka ta kamar bata ji abin da ya ce ba. Ta ja hannun Su'ad ta zaune da ita kan kujera ta kawo mata ruwa da lemu. "Anti, ina wuni?" Su'ad ta faɗa tana kallon Baraka.
Lafiya ƙalau amaryarmu, ya baƙunta? Murmushi kawai Su'ad ta yi. Baraka ta bi Turaki da kallo, ganin ya shigar da Su'ad ciki wajen Ramla. Ya dawo ya zauna yana kallon matan nasa da ke zaune kan tiresita su biyu. Ranka ya daɗe, barka da dare. Barka dai uwar gida, an yi lafiya? Lafiya ƙalau ranka ya daɗe. Masha Allah, ga amarya nan na kawo miki, jiya ba mu shigo da wuri ba, shi yasa ban shigo da ita ta nan ba, ga dare ga gajiya. Don Allah maman bebi, ga Su'ad nan, ku zauna lafiya, na roƙe ku. Don Allah ku haɗa kanku, ba na son haukan kishin nan da wasu matan ke yi. Don Allah ku haɗa kanku, na roƙe ku, kar ku zama masu fitina. Hankalinku ba a kwance ba, ni ma nawa ba a kwance ba. Kullum ina tunani da zulumin abin da zan tarar a gida. Insha Allah oga, baka da matsala, za mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Ni dai daga wajena in Allah ya yarda ba za a samu wata matsala ba. Zan ɗauki Su'ad tamkar ƙanwata. Yauwa masha Allah, Allah ya haɗa min kanku. Amin muka faɗa gaba ɗaya. Kin yi shiru baki ce komai ba, Baraka ta faɗa tana riƙo hannun Su'ad. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.